Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun
Aska Tara. Aska Tara wani shahararren kafca ne da kamfanin Badawa Sound Media suka fassara muku. Tuni labari ya ishe wannan ƙanin sarki na zuwan matar sarki fada. Nan fa hankalinsa ya tashi, ya kasa zaune ya kasa tsaye, domin tabbas ya san asirinsa ya tonu, ba ma shi kaɗai ba, da dukkanin mutanen da suke ƙarƙashinsa da waɗanda suke goya mai baya da kuma maƙotansu waɗanda suke shirin yaƙar sarki. Saboda haka dandanan ya haɗa tawaga ya fita daga wannan masarauta ya tafi zuwa sauran masarautun da yake so su harhaɗa su yaƙi sarki. Inda da zuwansa ya nuna musu labudda ba fa makawa, yau dole sai an je an yaƙi wannan sarki an kautar da shi, domin ya san da zarar wannan mata ta faɗi dalilin ɓatanta ko kuma waye ya sace ta, to ya san tasu ta ƙare. Saboda haka kafin ma hakan ta faru yake so to ya je ya ƙaddamarwa da sarki, domin tabbas ya nuna shi fa ga ra'ayinsa akan abun, kuma ya tabbatarwa da sarkin shi ne ya sace ta, domin daman yana son ganin bayanta. Kai ba ma ita ba, har shi kansa sarkin so yake ya ga bayansa da duk abin da ya mallaka ko kuma abin da ya shafe shi. Da jin wannan magana sauran sarakuna suka yi zama suka tattauna abubuwa daban-daban. Daga ciki suke cewa wannan yaƙi fa ba zai yiwu a yanzu haka ba, domin tabbas yanzu sarki yana nan ya yi ɗamarar yaƙi da duk wani wanda yake da sa hannu na ɓatan matarsa. Saboda haka sai dai in ya yi hijira ko kuma ya koma wannan masarauta tasu, sarki ya ɗauki duk hukuncin da yake so ya ɗauka a kansa, su kuma daga baya sun je su ƙwato shi. Mai sauraro, lallai wannan fim yana ɗauke da manya-manyan cakwakiyoyi fiye da wanda na furta maka a baya. Kai dai nemi fim ɗin Aska Tara na kamfanin Badawa Sound Media domin more cakwakiyar da take cikinsa. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Indian Hausa Recap domin kawo maka sababbin Indian Hausa ko kuma na ce recap na Indian Hausa. Kai dai danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Don sanar da kai a koda yaushe.